Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabi rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 249. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai shine nasarorin da dakarun Falasɗina suka samu a cikin wannan yaƙi daga cikin bataliyar Al-Qassam da Saraya al-Quds da bataliyar Shahidai daga cikin mayaƙan Hamas a cikin wannan yaƙi, waɗanda ya kamata a ce mun yi magana akan waɗannan nasarori, amma ba mu samu mun yi magana akan su ba. Waɗanda sun haɗa da nasarorin da suka samu, ko mu ce wasu daga cikin nasarorin da suka samu daga 3 ga watan Nuwamba zuwa yau, ma'ana kusan kimanin sati guda kenan a cikin wannan sabon wata ɗin na Nuwamba. Za mu tattauna, za mu ji yadda dakarun Falasɗina suka ci nasarar halakawa tare da tarwatsawa. Wannan yaren mun saba da shi, halaka sojoji tare da tarwatsa tankoki. A kullum yaƙin Gaza yana nan a yanda yake, duk da yake ya ɗan yi sanyi ba kamar baya ba, saboda Isra'ila ta raba hankalinta biyu, rabi ya tafi ga Hezbollah a kudancin Lebanon, kuma Hezbollah ɗin suna musgunawa sojojin Isra'ila, suna ba su mamaki sosai da sosai, yayin da a Gaza ɗin kuma ba sa jin daɗi. To wannan ya ɗan raunata ƙarfin Isra'ila a cikin Gaza, musamman a kasancewar Hezbollah ba sa musu da sauƙi, su ma kuma waɗannan Falasɗinawa ba sa musu da sauƙi. Almuhim dai ana ci gaba da yin wannan yaƙi kamar da za mu ji irin nasarorin da suka samu a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Muhimmin abu na biyu ta fuskar diplomasiya game da yaƙin Rasha da Ukraine, ta wata fuskar game da yaƙin Gabas ta Tsakiya, duka makomar waɗannan yaƙuƙuwa guda biyu bayan Trump ya ci zaɓe. A ɗazu mun yi shiri na musamman inda muka kawo muku tsokacin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da makomar yaƙin gabas ta yaƙuƙuwan Gabas ta Tsakiya bayan Trump ya ci yaƙi, ya ci mulki kai. Ba ya zama shine shugaban ƙasar Amurka, wanda gabanin maganar Dr. Idris mun yi maganganu a baya akai. To a yau kuma muna tafe da al'amari mai girma. Ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen Turai, ƙasar Hungary. Prime Minister na ƙasar Viktor Orban, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke marawa a ainihin wato Ukraine baya, yana daga cikin masu mara Ukraine baya. Ya yi hasashen cewa fa to fa yaƙin Ukraine ya zo ƙarshe. Domin a cewarsa yanzu Amurka za ta cire, Trump zai cire Amurka daga wannan yaƙin, ba zai ci gaba da wannan yaƙin na Ukraine ba. Kuma a cewarsa tarayyar Turai ita kaɗai ba za ta iya wannan yaƙin ba. Me ya zafi haka? Za mu ji irin martanin da suka yi masa duka a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala. Ana ci gaba da yin gumurzu a cikin sassa daban-daban na Gaza, musamman yankunan Jabaliya da wasu sassa waɗanda suke makwabtaka da ita, gurin da Isra'ila ta fi ba da ƙarfi a zirin Gaza a halin da ake ciki a yanzu. Gabashin Rafa shi ma bai tsira ba, har yanzu dai ana ci gaba da yin gumurzu, sai dai gurin da ya fi ko ina fuskantar gumurzu shi ne sansanin Jabaliya, wanda a nan gurin suke kirarin wato mafi yawan mayaƙan Hamas suke. Dakarun Saraya al-Quds sun sanar da cewa sun kai mummunan farmaki akan cibiyar sojojin Isra'ila waɗanda suka yi sansani a yankin Mahatta da ke Abu Jarad da ke gabashin birnin Rafa. Kamar da muka gaya muku, birnin Rafa har yanzu ana gumurzu. Sun ce sun kai harin ne da makamai masu linzami mai lamba 105 akan wannan sansani na soji. Kamar yadda dakarun na Falasɗinawa suka saka wani bidiyo wanda za mu sa muku shi a cikin jerin bidiyoyin da za mu saka muku a nan gaba, wanda ya nuna yadda suka tarwatsa wata motar sojoji nau'in Akharazit. Ba motar sojojin Isra'ila ce nau'in Akharazit. Isra'ila da Najeriya ita an mata shirin faɗa sosai, mota ce mai sulke ta soji ta musamman wacce sojojin Isra'ila suke yin kutse da ita. To a wannan karan dakarun Falasɗinawa sun ci nasarar tashin wannan mota daga aiki gabaki ɗayanta, kamar da za mu ga bidiyon. A ranar 3 ga watan Nuwamba dai kuma ma dai Isra'il Qudus sun saki wani bidiyo wanda yake nuna yadda suka harba rokoki akan birnin Sderot na Isra'ila. A harin sun ce sun kai shi ne akan yankin Mefalsim da ke cikin wannan birni. Haka zalika Isra'il Qudus sun sanar da cewa a ranar 4 ga watan Nuwamba ɗin da ta gabata sun yi ruwan wuta akan sojojin Isra'ila waɗanda suke kutse a yankin Shuja'iya da ke gabashin birnin Gaza. Ba shakka wannan hari ne na musamman wanda zai yi nasara, duk da yake ba su ambaci wato me hakan ya haifa ba, amma dai sun ce sun yi ruwan wuta akan wannan sansanin soji. Haka zalika dakarun na Falasɗina sun saki wani bidiyo wanda ya nuna yadda suka kashe sojojin Isra'ila mutum huɗu tare da tarwatsa tankar yaƙi samfurin Merkava, wanda duka waɗannan za mu saka muku bidiyoyin, sun halaka waɗannan sojoji da tarwatsa waɗannan tankoki ne ta hanyar jefa musu bama-bamai. Wannan ya faru a unguwar Kasasif da ke sansanin Jabaliya a gabashin zirin Gaza.
Haka zalika kuma ma dai Isra'il Qudus sun sanar da cewa sun kai farmaki akan wasu sojojin Isra'ila waɗanda suka ɓuya cikin wani gini. Za ku ta ji ana ambatan ɓuya cikin gini a yaƙin Gaza. Kada ku ɗauki wannan a matsayin kamar maimai, ba maimai ba ne, saboda sojojin Isra'ila ba su daina ɓuya a cikin gini ba. Duk hare-haren da suke a Gaza, in dai ba harin da suke na saman jirgi ba ne, to suna yi bin salo biyu ne: ko dai su hau kan tankoki irin su Merkava, shi yasa za ku ji ana yawan ambatan tarwatsa tanka samfurin Merkava, ko kuma a'a su fake cikin wani gini, shi yasa za ku ji ana yawan kai hari akan sojojin da suka ɓuya cikin gini. Saboda kullum wannan salon yaƙin sojojin Isra'ila kenan. Shi yasa duk inda za a kai musu martani, mayaƙan Falasɗinawa za su kai hari, suna kai hari ne a waɗannan yankuna. To saboda haka sun kai hari akan wasu sojojin Isra'ila waɗanda suka ɓuya a cikin wani gini ta hanyar yin amfani da makamai guda biyu, makamin RPG da kuma tandem, wanda wannan harin kai tsaye suka ce yayi nasarar kashe tare da raunata waɗannan sojoji. Wannan ya faru a kusa da asibitin Yaman da ke tsakiyar sansanin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Haka zalika bataliyar mujahidai sun sanar da cewa sun yi ruwan wuta akan wani matsugunnin soji a wajen da sojojin Isra'ila suka ci tazara a yammacin Jabaliya, inda suka harba musu motoshells da dama. Haka zalika Saraya Qudus sun sanar da tarwatsa wata motar sojoji mai sulke tare da wata tanka, afwan, wata bulldozer ta yaƙi samfurin D9 ta hanyar amfani da makami linzami na Yasin mai lamba 105. Wannan ya faru ne a yammacin Laraba da ta gabata, kwanaki 2 da suka wuce kenan, a yankin Duwarul Garbi da ke Baitu Lahiya. Haka zalika sun sanar da tarwatsa wata tankar yaƙi samfurin Merkava a yau Juma'a ɗin nan. Waɗannan su ne takaitattun bayanai da suka sanar, ko mu ce waɗanda muka rere muku daga cikin wato nasarar da suka samu. Sai dai akwai wasu bidiyoyi da suka saki, wasu mun yi tsokaci akan su, wasu ba mu yi tsokaci akan su ba. Saboda yawan bidiyoyin, bari mu takaito muku wasu daga ciki, mu saka muku su ku kalli irin nasarar da suka samu. Bari mu fara kallon su, daga baya sai mu koma batun maganar Prime Minister na ƙasar Hungary game da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, wanda ya ce hakan ma zai canja fasalin duniya baki ɗaya. A nan kuma da ƙasa su Yahudawa ne suka faffaɗi suke kwankwance saboda tsoron kada harin ya shafe su. Nan kuma sun nuna yadda suka tarwatsa wata tankar yaƙi guda ɗaya da wasu sojoji mutum huɗu waɗanda suka rugo wajen wannan tanka bayan an rusa wani gini da ya haɗe da wasu sojoji da ke ciki suka mutu. Sai suka gudu za su fake a wajen. Muna iya hangen jan lamba, za su ɓuya a wajen wannan tanka. Su su huɗu ne, an tarwatsa tankar duka, an sheƙa da su barzahu.
To in masu kallo, Allah muku rahama, bar mu koma kan yaƙin Rasha da Ukraine, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin yaƙuƙuwa mafiya muhimmanci da ake ciki a wannan duniyar a yanzu, kuma da shi da yaƙin Gabas ta Tsakiya su ne mafi muhimman abubuwa waɗanda ake ganin Trump zai kawo sauyi a cikinsu. Kusan wannan shine abin da hankali ya fi karkata, musamman yaƙin Rasha da Ukraine. Ana ganin Trump zai kawo ƙarshen wannan yaƙi, musamman kasancewar ƙungiyar Republican, a jam'iyyar da ya fito daga cikinta, sun ce idan Trump ya ci mulki zai iya kawo ƙarshen yaƙin Ukraine cikin awanni 24 kaɗai. Wannan magana ta Trump dole za ta yi tasiri, ko ba komai abu ne da za a ce kamar shiri ne na jam'iyyarsa wanda yake kishiyantar jam'iyyarsu Biden, 'yan Democrat, waɗanda aƙidar su aƙida ce ta ci gaba da yaƙi da Rasha ko a mutu ko a rai. To saboda haka dole ne Trump zai kawo canji a yaƙin wato ko Rasha da Ukraine. Kamar da Prime Minister ƙasar Hungary mai suna Victor Orban ko Orban yake cewa Trump zai cire Amurka daga cikin rikicin Ukraine. Zai cire Amurka daga cikin rikicin Ukraine. Trump zai ƙyale shugabannin Tarayyar Turai cikin matsala. Ƙungiyar EU, ƙungiyar Tarayyar Turai, ba za ta taɓa iya ɗaukar nauyin wannan yaƙi ita kaɗai ba. A taƙaice, a nan yana ishara da cewa za su ci gaba da ƙoƙarinsu ko da Amurka ta fita. To amma Tarayyar Turai kaɗai ba za ta iya yin nasara a cikin yaƙi da Rasha ba. Tare da Amurkan ma ya saka kaya. Da zarar Amurka ta janye, kamar ka ce dai NATO ta janye ne gaba ɗaya. To saboda haka yake ganin ƙarshen yaƙin ya zo. To fa sai dai tuni Victor ya fara fuskantar tsangwama daga ƙasashen Tarayyar Turai, inda shugabannin Tarayyar Turai suka masa martani da cewa kawai ya koma goyon bayan Rasha ne. Kamar da kuka sani, ɗabi'ar mutanen ci, duk abin da suka yi su daidai ne, in wani yayi bai daidai ba. Kullum su suke da 'yancin yin komai, idan wani su yayi abin da ya saba musu, ko dai a ce ɗan ta'adda ne, ko a ce ya koma goyon bayan 'yan ta'adda, da sauran kalamai waɗanda suke amfani da su a siyasar su. To wannan fa nasu ne, saboda kawai ya faɗi abin da yake hasashen zai faru, suka ce ya koma goyon bayan Rasha ne. Haka zalika ya ambaci cewa daga cikin bayan Trump ya ci mulki, yanzu haka wasu ƙasashe, a cewar shi Victor, Prime Minister na Hungary, ya ce yanzu haka wasu ƙasashe sun fara neman mafita, sun fara tattaunawa ta neman mafita ta hanyar kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ya ce ƙasashen sun haɗa da ƙasarsa ta Hungary da ƙasar Slovakia da sauran ƙasashe na Turai waɗanda ya ambata. A cewarsa wannan ainihin wato aiki da Trump zai yi ba zai taƙaita iya Ukraine ba, a'a, Trump zai canja fasalin duniya ne gaba ɗaya. Wannan kalmar wata kalma ce mai harshen damo, muna ganin kamar yana ishara ne da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, bai fito fili ya faɗa ba. Wala Allah ko saboda yi wa Rasha abin da Isra'ila kara ya faɗi hakan, saboda kyawun alaƙar su da su, saboda kyawun alaƙar su da su sama da Rasha, ko kuma jin tsoron abin da ƙasashe 'yan uwansa na Tarayyar Turai za su yi mai na tsangwama in ya ambaci waccan kalma, ko kuma hakan furta hakan ma ya saba shirin shi ainihin Trump a furta wannan kai tsaye a ce zai yi hakan. Wala Allah wannan yana cikin dalilin suka sa bai furta ba, amma a hankalce alamu sun fi ishara da cewa yana nufin Gabas ta Tsakiya Trump zai kawo canji a cikinta. Mutane da dama na ganin cewa Trump da ya ci mulki duniya za ta samu zaman lafiya sama da lokacin Biden. Ba da jimawa fa da sanar da cewa Trump ya ci mulki, wani ba na iya riƙe sunayen club club na ƙwallon ƙafa ko kamfanoni na wasan ƙwallon ƙafa. Na dai gani wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyin wasanni suna cewa lokaci ya yanzu da za su gabatar da wasa cikin kwanciyar hankali. Kaga wannan yana ishara da cewa me Trump zai kallala, zai rage fitintunu na yaƙe-yaƙe. Haka zalika maganganun da ya dinga yi game da hakan, cewa zai mai da hankali game da abin da ya shafi matsalolinsu na cikin gida, ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙi a fitintunu, farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Amurka, duka wannan yana nuna maka cewa Trump zai canja duniya ne ta hanyar sassauta yaƙe-yaƙen da Biden ya jefa duniya ciki, hatta fitintunun da ke faruwa a wasu yankuna waɗanda suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, waɗanda ba na nan ba ne ba, ana sa rai hakan zai iya zuwa da sauƙi. To amma fa duka wannan hasashe ne, zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai ba. Duka waɗannan mutanen ba ababen amincewa ba ne ba, ba wanda ya kamata musulmi su dogara da shi sai Allah. Su ma mai da hankali su Larabawa wajen ci gaba da yaƙoƙonsu, wannan ya fi alkhairi. Mu ji suna bajinta a filin daga ya fi daɗi sama da ma a ce suna jiran wasu jam'iyyun siyasa kamar yadda shi Na'im Qasim ya ambata. Almuhim, Prime Minister na ƙasar Hungary ya fito ya yi waɗannan maganganu a wata zanta da gidan rediyon wato Kossuth, kamar yadda RT News suka bayyana. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen bayani wanda muka samo a game da wato abin da ya shafi diplomasiya game da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ko kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya. Babu abin da ya kamace mu sama da yi wa ƴan uwanmu addu'a a koda yaushe. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.